Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku cire kuɗinku da kuka samu ta hanyar Ebework. So wannan hanyar mun nuna muku bidiyo akan yadda za ku rijista har ta kai kun samu kuɗi. Akalla wannan hanyar mun samu kuɗi ₦14,000 a cikinta ba tare da wata matsala ba. Da haka yanzu hanyar da za mu nuna muku shine yadda za ku yi ku cire kuɗin ku amfane su domin ku samu na kashewa. So kamar yadda kuka sani, a wannan channel ta shahara gurin kawo muku a yadda za ku samu kuɗi online da kuma yadda za ku yi harkar cryptocurrency. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Idan har baka rijista ta faɗan uwa, za mu aje maka link ɗinta a description, ka je ka yi rijista. Idan ka yi rijista kai tsaye za ka amfani wannan hanyar sosai sosai, sannan kuma za ka yi withdraw ɗin kuɗinka cikin kwanciyar hankali zuwa account ɗinka domin ka samu na kashewa. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, muna roƙon ku, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta, kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku daure ku danna muna wannan ƙararruwa. Kuna danna ta, kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku je zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode, mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko za mu je mu shiga application ɗinmu kamar yadda kuke gani. So mun riga mun yi a bidiyo akan wannan application. So idan kuna buƙata a ku kalli bidiyon, za mu aje muku link ɗin shi a description, ku je ku kalla domin ganin yadda za ku yi register har ta kai kun samu kuɗi, har ta kai kun kai wannan matakin da muka kai yanzu za mu yi withdraw ba tare da mun sha wahala ba. Da haka mu shiga application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. So a bidiyon farko mun nuna da yadda za ka yi a saving ɗin account number ɗinka da kuma yadda za ka saita password ɗinka da yadda za ka yi komai da komai a cikin wancan bidiyo na farko. So wannan bidiyo za mu nuna muku ne yadda za ku cire su je account ɗinku ba tare da kun sha wahala ba. Da haka bari mu zo mu shiga nan gurin inda aka rubuta me ɗin nan, alamun profile ɗinka kenan. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba me ɗin nan, okay, my ɗin nan kai muna tabawa, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Idan kuka duba nan za ku ga ₦10,000 da ₦40 ga suna. So kamar yadda kuke gani kenan. So a yanzu mun yi withdraw din ₦4,200. So da za mu zo nan gurin da aka rubuta record ɗin nan kamar yadda kuke gani, mu taba shi kamar haka. So muna taba shi, bayan ya buɗe mana wannan fuskar, sai mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta spending kamar yadda kuke gani. Muna taba shi, zai buɗe mana wannan fuska kamar yadda kuke gani, gashi nan inda suka ce balance withdraw 4,200, wayanda muka withdraw din su kenan. So don haka abinda za mu yi, sai mu dawo baya. Muna dawowa baya, ya dawo da mu fuskar a application ɗinmu, ko in ce fuskar website ɗinmu. Kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani, sai mu taba shi. Ok, muna taba withdraw kamar yadda kuke gani. A farko mun nuna muku a nan gurin sama za ku sa amount ne, a nan gurin inda aka rubuta "Please enter the amount, withdraw amount" kamar yadda kuke gani. Ok, sai kuma inda aka rubuta account number. So nan kana taba shi zai baka a zaɓi ka je ka cike account number ɗinka da sunan folder name ɗinka, shine sunan account ɗinka, da kuma sunan bankin ka za ka zaɓa da kuma sauransu. So kana cikewa, kai tsaye zai dawo da lambar account ɗinka nan sama kamar yadda kuka tamu. So sai nan ƙasa za ka ga sun ce maka "Please enter the withdrawal password." Sai ka je ka saka, ka taɓa gurin. Kana taɓa zai ce ma create a password. Yana ce ma create password, sai ka zaɓi lambobin da kake so su zama su ne da za ka yi withdraw da su, sai ka saka. Kana saka ƙasa kuma za ka sun ce a confirm password, sai ka ƙara sa wannan password ɗin. Kana sawa, kai tsaye sai ka taɓa confirm can ƙasa. Kana taɓa shi ma zai dawo da kai, zai baka huska kamar yadda ka ga wannan fuskar. Ok, yana baka wannan fuskar, abinda za ka yi sai ka zo nan gurin da aka rubuta amount, sai ka sa adadin kuɗin da kake so. Don haka bari mu sa adadin 4,200 kamar yadda muka cire da farko. Ok, so muna zuwa sai mu sa 4,200 kamar haka. Muna sawa kamar yadda kuke gani, wannan shine 2,400. So idan kuka kula, wannan account na Zenith Bank ne. Da za mu shiga za ku ga bayanai kamar haka. Misali, bari mu taɓa nan gurin.
Muna taɓawa za ka ga dukkanin bayananmu kamar yadda za su nuna muku. Za su ce nan ka zaɓi a bank name ɗinka, ga nan Zenith Bank Plus kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan inda suka ce folder name, sai ka zo ka sa a suna account ɗinka, shine Manar Garba kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan inda suka rubuta bank account, sai ka zo ka sa account number ɗinka, ga ta nan 22 62 93 37 24 kamar yadda kuke gani. Sai kuma phone number sai ka zo ka sa, sai kuma email ka sa, sai kuma nan inda aka rubuta confirm sai ka taba shi. Kana taba shi kai tsaye zaka ga ya dawo da kai kamar haka. So kamar yadda kuke gani ya koma haka, ka riga ka cike nan gurin. Shi ma password kai tsaye kana taba shi ma haka zaka yi. Okay, so kamar yadda kuke gani mun sa adadin abin da muke so mu cire. Da haka me ya rage? Mu sa password din mu wanda za mu cire kuɗin da shi, wanda muka kirkira lokacin da muke buƙatar cire kuɗin. Da haka sai mu zo mu taba nan inda aka rubuta "Please enter the withdraw password". Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba shi. Muna taba shi za mu zo mu saka password ɗin da muka kirkira ɗazu kamar haka. Misali muna saka kamar haka. A kamar yadda kuke gani, wannan shine cikakken password ɗinmu wanda muka saka domin yin withdraw. A kowane lokaci muka tashi withdraw yanzu za mu yi amfani da shi. Sannan kuma ka sani dan uwa, a duk lokacin da ka saita wa'annan hanyoyin kai tsaye ba sai ka sha wahalar ƙara saitawa ba. Duk lokacin da ka zo yin withdraw, kawai abin da suke buƙata ka sa amount, ka sa adadin abin da kake so, sai kuma nan zaka gan shi a haka, sai ka bar shi haka nan kawai. Zaka ga bayananka ne da account number ɗinka zaka gani. Sai kuma nan inda suka ce password, kai tsaye zaka gan shi haka, shi ma ka bar shi haka nan. Da haka wannan hanyar tana da matuƙar sauƙi kuma tana da matuƙar amfani. Dukkan wani mai neman kuɗi online ya kamata ya bi wannan hanyar. A wannan hanyar zaka samu na kashewa a ba tare da ka sha wahala ba. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta confirm withdraw kamar yadda kuke gani. Okay, so muna taba shi zaka ga yana ɗayan searching. Bayan yayi searching zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar zaka ga wannan rubutun da suka yi mana gashi nan. Kai tsaye idan ka ga dama ka karanta, a bayanai ne na lokacin da kuɗin ka za su sauka. Watakila su sauka yau ko zuwa gobe. Za su iya sauka a 24 hours ko kuma 10 hours ko kuma in ce 12 hours za su iya sauka a wannan lokaci. Akwai wani lokaci suna iya sauka. Don haka sai ka zo ka taba withdraw nan gurin. Sannan kamar yadda kuka gani ya nuna mana haka, ya nuna mana cewa yau yau ɗin nan muka yi withdraw din wasu kuɗaɗe. Don haka mu yi haƙuri sai zuwa gobe za mu iya withdraw din a wasu kuɗaɗe, amma yau mun riga mun yi, don haka sai gobe. Da za mu taɓa zai nuna mana wani rubutu ne ba za su wuce ba, amma mun riga mun yi yau. Idan kuka kula pending ma yake yi. Za mu nuna muku yadda za ku ga inda yake pending, bai ma riga ya gama sauka ba. Da haka dole sai mun jira ya gama sauka. Yana sauka kai tsaye sai mu sake withdraw. Yanzu ko mun taɓa withdraw ba zai je ba. Da haka bari mu taɓa withdraw ku gani. Kai tsaye muna taɓa withdraw kai tsaye zai nuna mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani, gashi nan, gashi nan. So kamar yadda kuke gani kenan. So wannan hanyar tana da matuƙar amfani. Wannan rubutun zai nuna maka kamar yadda kuke gani. Okay, so idan kuka dawo baya, misali mu je wurin da muka yi transfer kamar yadda kuke gani, mu zo wajen record ɗin nan, muna taba shi kamar haka, sai mu zo nan gurin da kuke gani is pending kamar yadda kuke gani, gashi nan. Kuɗin bai riga ya sauka ba, yau ne muka yi withdraw din shi. Idan kun kula lokacin da muka yi withdraw din shi gashi nan, misalin ma 11 da rabi da minti 7. So yanzu muna 11:59. Kun ga bai ma kai minti 30 da muka yi withdraw ba. So kamar yadda kuke gani gashi nan yana yin pending kenan. Da ya riga ya sauka yana shiga account ɗinka, kana jin ya nuna maka alan ya shiga account ɗinka, abinda za ka yi sai ka zo ka sake withdraw ɗin wasu. Amma za ka yi withdraw ɗin 14,000 a gabaki ɗaya, sannan kuma za ka yi withdraw ɗin dubu sha, amma ka tabbatar sun yi 14 kafin ka yi withdraw ɗin. Kai tsaye za ka ga sun nuna maka za su yi withdraw ɗin su, sannan kuma za su shiga account ɗinka ba tare da wata matsala ba. Sannan bayan sun shiga, insha Allahu a community zan tura muku a alan da suka turo mun na cewa kuɗi na sun sauka, zan nuna muku a community insha Allah ba tare da wata matsala ba. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV. Da Allah kar a manta da danna mana like da shiya zuwa ga yan uwa da abokan arziki domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode, mun gode, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.